Sanarwa ta wannan kokowa da aka yi, wadda aka ce ranar Asabar mai shirin zakkuwa da Lahadi da aka ca za a yi wannan kokowa, an ɗaga ta dalilin yawon shugaban ƙasa da yake yi a cikin ƙasa. Shine ministan na wasanni ya ce da gudu da su ɗuwai ba su gamuwa cikin lokaci guda. Dalilin haka aka ce an ɗan gudda wannan kokowa hannan zuwa gaba, saboda wannan ziyarta na jihohi da shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani gayi. Dalilin haka shi minister ya ce to wannan kokowa da ya kamata a yi Asabar mai zakkuwa, to a ɗaga ta dalilin saboda bai yiwa a yi ta ba mai ƙasa a nan birnin Yamai. Dalilin haka muke fatan Ubangiji Allah ya sa a ƙari ke lafiya kuma a dawo gida lafiya. Daga na kuma mai da la'ilu kugubce buza nake tura muku wannan sanarwa ga dukkan 'yan guruf waɗanda ke sauraron mu daban-daban na cikin ƙasa. Assalamu alaikum. Dalilin.
Ba don girman uba ba bacin ɗanai nika. Amma dai a ƙyale su gado mai zamani zuban Ibrahim.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu, kuma sai a ƙara ma jama'a bayani dalilin da yasa aka gudda wannan kokowa da za a yi a can birnin Yamai, saboda dalilin waɗanda ke ba da rahoto a cikin tele ta ƙasa da na ƙasashen waje. To ana son ita wannan kokowa a sanya ta ga tele, duka 'yan ƙasa su kalle ta an direct. To dalilin haka aka ce to duk waɗanda galibi ya kamata su yi wannan aiki suna can tare da shugaban ƙasa a cikin gudanar da wannan aiki. Dalilin haka ne aka gudda wannan kokowa har sai ya Allah ya maido mana shi lahiya a can birnin Yamai. Assalamu alaikum.